Assalamu alaikum. Wannan sako ne ga Aisha Humaira da Dauda Kahutu. Kun san lokacin da zan fita a group ɗin nan, na yi muku alƙawarin cewa ba zan yi interview ba, ba zan hira ba, da I'm matured enough in fito media ina ƙananan maganganu. I have a lot on my head. Amma kamar na ga kun karya alƙawari tsakanina ni da ku, na ga abubuwa na ta yawo, ana cewa wai an fita ne don son zuciya, akan kuɗi ne, kuɗi ne ya raba da sauransu. Kun gani, yau shekara 23 ko fiye ina siyasa, sannan kuma ina cikin Kannywood, sannan kuma political science na karanta a matsayin digiri ɗina. Kun ga tsarin ku duka muna cikin ta, mun san ya aka ɗauko tsarin, me aka ce kuma da ya aka ce amana. Har wanda suke zaune a ciki da aka ce a ba da farar takarda, aka dawo aka canza aka maida shi bakar takarda, ba wanda ba mu sani ba. Abin da nake so ku sani anan, ni ba na son in yi rigima, kuma ba tsoron uban kowa nake ji ba, kuma ba na shakkan kowa, kuma kowa ya san ni in nace ina ra'ayi ina yi, kuma zagi bai taɓa nunawa a jikina, domin duk lokacin da ne aka zage ni, alheri yake zame min a rayuwa. Yauwa, sannan kuma Malam Dauda, kaka yi tunani domin kana da mutanen da ka ajiye kana biyan su salary duk wata, daga an taba ka za su fito media su zagi mutane, su ciwa mutane mutunci. Ba na tsoron uban kowa. In aka taba ni, zan taba mutum. Kaga tun da na fita a kungiyarka ban ce komai ba, ban ce kala ba. BBC da DW, Freedom, ba gidan rediyo da talabijin da basu kira suna so su interview da ni ba, tun naki. Dan na ce ai na ga na ce ai bai ma kamata ba, amma matured enough, na wuce. To a yi ku, ku shiga taitayinku, ku yi rayuwar ku, in yi nawa. Dududu siyasan nan wata 6 ne, wata 6 wanda zai hau mulki ya hau mulki. Yawa, kuma ko muna so ko ba ma so, zaɓen da za a yi shi, mai rabo kuma Allah zai ba mai rabo sa'a. Yawa, kuma dole ko wani. Yauwa, dan na ji Lawan Ahmad yana wani maganganu. Ni na san cewa duk da aka ce wata 6 an gama siyasa na, kuma dole za mu ci gaba da mutunci da daraja a tsakaninmu kamar yadda muka saba. To amma ka ku bari mu fito mu baje yanda tsarin ku yake, don mun santa da mun shige ta. Kuma ba tun yanzu ba, mun san abubuwan da ya faru a tatin tatin da sauransu. Yauwa, mun san waye mumini, mun san waye ba mumini, mun san waye munafiki, mun san waye ba munafiki ba. To ni da na fita, abu aka kawo wa Kannywood, ba siyasa ba. Ka ce baka yadda in kai wa Kannywood wannan abun ba, sai dan kawo wa Triple R. Domin yanzu tunda ina part of Triple R, in dai mutum dan Kannywood baya Triple R, bai kamata ya amfana da gwamnati ba. Nace maka ayir, nace ban yadda ba. Kaka manta haka muka yi. Kace kuma in zaɓa tsakanin ɗan shugaban ƙasa da kai, wa nake son in bi? Nace to na bi ɗan shugaban ƙasa. Nace kuma zan fita ba tare da na ce uffan wa mutane ba. Don haka kaka bari a fito a fara tone-tone. Ni ba tsoro nake ji ba. Wanda ake biyan salary suke fitowa media suke zagi, to in suka yi zagi sai me? Sai me? Me zai kara min ko me zai rage min? Kun ga nayi shiru, ban ce komai ba. Dan Allah da Annabi mu tsaya anan. Abeg, na go I dey hear, I no dey hear come. If aka ce a fara, to ba za a ji da daɗi ba. Yau abin da zan ce kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba ƙasar mu lafiya. Kuma ita siyasa APC, ko kana cikinta ko baka cikinta, tun da cewa kai ɗan Najeriya ne, dole ka amfana da gwamnati. Ko ka yi APC ko baka yi APC ba, dole gwamnati, dole ka amfana da gwamnati. In ka ga dama ka yi, in muka ga dama ma mu ce mun fasa, ba za mu yi ba, kuma dole mu amfana da gwamnati domin mu 'yan Najeriya ne mu. Yauwa, Allah ya sa mu dace.